Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan fitowa na da taken Bello Turji a cikin 'yan siyasan Najeriya. A fitowa ta farko mun yi bayanin wane ne Bello Turji a taƙaice, da ɗabi'unsa da halayensa, wanda ɗabi'un nan da halayen nasa suka saka 'yan Najeriya a cikin tararrabi da tashin hankali da ƙuncin rayuwa. To kai ɗan siyasa wanda kake amfani da tsoratarwa, kake amfani da 'yan banga, kake amfani da kuɗi, kake amfani da makamai, kake amfani da bindigogi da yara riƙe da bindigogi da makamai domin ka hau mulki, kana da masaniya cewa baka da bambanci da Bello Turji? A yayin da kake so ka hau mulkin na idanuwan ka rufe, an kashe a madadinka, an ƙona a madadinka, an kori gari da ƙauyuka a madadinka, an tada hankali a madadinka, an yi ƙarya, an yi cuta, an yi ha'inci, an ƙwace akwatin zaɓe, an yi aringizon ƙuri'un zaɓe. A sanadiyar haka ka kawo tashin hankali a cikin al'umma, ka kawo sanadiyya ta mutuwa, ka kawo sanadiyya ta karayar arziki, ta talauci, ta yunwa, ta fara, ta firgici. Menene bambancin ka da Bello Turji? Irin wa'annan abubuwan wanda kwaɗayinka da matsawarka sai kayan mulki suka kawo mutane, irin su ne faɗa bai Bello Turji suke kawo mutane. Saboda haka kai ɗan siyasa wanda ka jajirce ka matsa cewa baka damu a kashe ba, baka damu a mutu ba, baka damu a ƙone ba, baka damu a lalace ba, baka damu a cikin talauci, a shiga cikin talauci da yunwa ba, kawai saboda mulkin ka, kai ne Bello Turjin cikin 'yan siyasa, kai ne Bello Turjinmu, kai ne Bello Turji da ya tilasta kansa a wajen mutane sai ya jagorance su. Kuma wallahi kwanakin ƙirgaggu ne. Ga mulkin nan, ga dukiyan nan, ga motocin nan, ga gidajen nan, ga matsayin nan a hannunka. Wallahi akwai lokaci, rana na zuwa, za a farka mulkin nan kana ji kana gani wani zai yi shi, baka kan mulkin nan. Dukiyan nan kana ji kana gani za ta ƙare, matsayin nan kana ji kana gani zai addabe ka. Wallahi sai an farka labarin ka ba a doron ƙasa. Abin damuwa shine duk bayan ka gama wannan bahallatsar kuma za a tai lahira, sai ka biya hakkin mutane, sai ka fuskanci hisabi. Ƙasƙancin da ka sa mutane sai ka ƙasƙanta, wulaƙancin da ka sa mutane sai kan wulaƙanta, muzanta mutane sai ka muzanta a idan duniya gaba ɗaya a gaban Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine Bello Turjin cikin 'yan siyasar mu a Najeriya.